Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran duniya da muke kawo muku kan abubuwan da suke faruwa. Inda a yanzu ma za ku ji mu ɗauke da rahotannin labaran duniya daga Gabas ta Tsakiya da ma ragowar ƙasashenmu na Afirka kan abubuwan da ke faruwa. Gabas ta Tsakiyan dai, kan yaƙin da ke faruwa har yanzu ana ci gaba da fafatawa tsakanin wato ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Ga dai jerin rahotannin labaran na abubuwan da ke faruwa a halin yanzu domin ku ji irin abubuwan da suke wakana. Yayin da labarinmu na farko za ku ji cewa ƙasar Iran ta nemi afuwar ƙasashen makwabta. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya nemi afuwar ƙasashen makwabta ƙasar, wato kan hare-haren da ƙasarsa ta kai musu. Cikin wani saƙon bidiyo da aka yada ta gidan talabijin na ƙasar, Mr. Pezeshkian ya ce, ya zama wajibi mu nemi wannan afuwa na ƙasashe da muka kai wa hari. Ba mu da niyyar farwa makwabtanmu. Tun bayan da Isra'ila da Amurka suka ƙaddamar da hare-hare kan Iran tare da wato kashe jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙaddamar da hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Pezeshkian ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta baiwa sojojin ƙasar umarnin daga yanzu kada a sake kaiwa wata ƙasa makwabciyarsu hari in ba ita ta fara kawo mana hari ba. Ga waɗanda ke tunanin za su yi amfani da wannan lokaci da muke ciki don kaiwa Iran hari, su sani ba za mu ƙyale ba, kuma goyon bayan Isra'ila ko Amurka ba hanya ce ta girmama 'yanci ba, in ji shi. Haka zalika, cikin rahotannin za ku ji cewa filin jirgin Dubai ya koma aiki kaɗan-kaɗan. Babban filin jirgin sama na Dubai ya ce ya koma aiki kaɗan-kaɗan, inda wasu jirage ƙalilan suka tashi daga filin. Tun da farko a yau hukumar kula da filin jirgin ya sanar da wato dakatar da aiki, sai dai har yanzu ana ta sauyawa jirage lokacin tashi. Don haka ake baiwa fasinjoji shawarar da su je filin jirgin har sai kamfanin jirgin da za su hau ya tuntuɓe su don tabbatar musu da tashin jirgin. An ga wuta da baƙin hayaƙi na tashi a filin jirgin saman ƙasar Iran. Sabbin hotuna da ke fitowa daga Iran na nuna yadda hayaƙi ya turnuƙe saman filin jirgin Mehrabad a birnin Tehran. An ɗauki hotuna da bidiyoyi da ke yawo a shafukan sada zumunta, kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tabbatar da wurin da aka ɗauki bidiyon. Sai dai kamfanin ya ce bai iya tantance ranar da aka ɗauki hotunan ba, sai dai babu wani tsohon bidiyo da ya yi kama da shi a baya. Tun da farko shaidu sun bayar da rahoton jin ƙarar manyan abubuwan fashewa a filin jirgin mafi cunkoso na mutane. Kamfanin mai na ƙasar Amurka na kwashe ma'aikatansa daga Iraki. Kamfanonin mai na ƙasashen waje a yankin Gabas ta Tsakiya sun fara kwashe ma'aikatansu daga wato rijiyoyin haƙar mai a Iraki. Hotuna da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa sun nuna yadda ma'aikatan ke fita daga Iraki ta kan iyakar Kuwait. Wani mai gadin kamfanin haƙar mai na wato Halliburton mallakin Amurka ya shaidawa Reuters cewa ma'aikatan kamfanin na ficewa ne daga ƙasar ne zuwa Kuwait saboda dalilai na tsaro. Daga can ne kuma za su yanke shawarar inda ya kamata su tafi. An riƙa kai hare-hare kan cibiyoyin man fetur a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin Iran tsawon mako guda. Idan kuwa muka dawo nan ƙasashenmu na Afirka, daga Najeriya za ku ji cewa sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga 45 a Katsina. Jami'ai a arewacin Najeriya na cewa sojojin ƙasar sun kashe 'yan bindiga 45 da suka kai hari wani ƙauye a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar. Lamarin ya faru ne ranar Juma'a da maraice, kamar yadda hukumomin jihar suka tabbatar. Rahotanni sun ce tun da farko 'yan bindigar waɗanda suka taso daga jihar Zamfara mai makwabtaka wato sun mai makwabtaka da Katsina sun kai hari ƙauyen Alhazawa na ƙaramar hukumar Ɗan Musa a ranar Alhamis domin satar shanu.
To sai dai mazauna garin sun nuna turjiya, inda suka kashe huɗu daga cikin maharan. Kwana guda bayan haka ne kuma 'yan bindigar suka sake taruwa, wato da nufin ɗaukar fansa kan mazauna ƙauyen, inda suka ci karo da sojoji a kan hanyar tasu, lamarin da ya haifar musu da musayar wuta tsakani. Bayanai na cewa an kashe sojojin ƙasar uku a lokacin gumurzun. Idan kuwa muka je wato ƙasar nan ta Ghana, wato an raunata sojojin Ghana biyu a kudancin Lebanon. Hukumomin ƙasar Ghana sun shigar da ƙorafi a hukumance gaban babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres bayan da wani hari a kudancin Lebanon ya ji wa wato sojojinta biyu da ake aikin wanzar da zaman lafiya da su mummunan raunuka. Ministan harkokin wajen ƙasar Samuel Okudzeto Ministan harkokin wajen ƙasar Samuel ya ce gwamnati na son a gudanar da cikakken bincike ba tare da son rai ba game da harin, wanda ya ce ya saba dokokin duniya kuma ya zama laifi na yaƙi. Sojojin Ghana na aiki da rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon, UNIFIL, wadda aka kai domin sanya idanu a kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Rundunar sojin Ghana ta ce an kai wa bataliyar sojojin Ghana hari da makamai masu linzami a ranar Juma'a da maraice. Ba a san wanda ya kai harin ba. To masu saurare, rahotannin labaran kenan na duniya da kuka ji kamar yadda muka kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan labarai namu domin samun ingantattun rahotanni akan abubuwan da suke faruwa. Manyan jigon rahotannin dai abubuwan da suke faruwa ne a Gabas ta Tsakiya, kamar yadda kuka ji halin da ake ciki kan wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila. Inda babu shakka dai al'amarin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiyan ana kallonsa ta fuskoki da dama, yayin da duka ɓangarorin guda biyu ke ganin duka abin da suka yi daidai ne. Sai dai a gefe guda batun da ake batun cewa su kansu Isra'ila da Amurkan harin da suka kai kan ƙasar Iran hari ne da ya saɓawa ƙa'ida. Abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiyan dai a yanzu, kamar yadda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa al'amura ne da ka iya jefa duniya cikin wani yanayi idan har ba a dakatar da wannan al'amari da yake faruwa ba tsakanin ƙasashen na Iran, Amurka da Isra'ila, inda dai har yanzu ba a san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya ba. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya sadar da zaman lafiya a tsakanin ƙasashenmu. Wannan al'amura da suke faruwa, muna roƙon Allah ya kawo mafita. Wannan ƙasa ta Iran, abin da ke faruwa cikinta, muna roƙon Allah ya magance. To masu saurari, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan haka?